Ai bari ku ji albishirinku. A aljanna akwai wata ƙofa, za ku ji ba masu shiga aljanna ta ƙofar nan saboda darajanta sai masu yawan azumin nafila. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Inna fil jannati babun yuqalu lahu Rayyan. A aljanna ko ta ƙofa da ake kira da suna ƙofar Rayyan, la yadkhuluha illa sa'imun. Ba wanda ya isa duk girman shi shiga aljanna ta wannan ƙofar sai mai yawan azumin nafila. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ye kuwa da shela za a rinka yana cewa aina sa'imun, ina masu yawan azumin nafila, za su dinga shiga kuma za a gane a goshin su ba cuwa-cuwa. Walle kai ta gayu ka ce abin target ne sai in rufta, baka isa ba, wallahi baka isa ba. Wani ya ɗauka sata akwatin zaɓe ne harkar. Wani gayu ne ce kai baba, zunubin da kake yi yawa, anya za aljannan nan za ta samu? Ya ce Allah kai mu lahiran, abin target ne, ka burmawa zai ganka. Wai yana ga duk taron da za a ya ɗauka yadda ake fita ralin siyasan nan ba a gane wane ya zo can lahiran ma za a gagari Allah ne. Wani ya ruftawa zai gan shi. Ai masu khuduhu fagulluhu dan uwa sun fi karfinka. Target din kenan, ka ci target din imani da sunna, ka riko da Allah, ka tsira. Sai Allah ya kira ka ka more. Bayan ka more ma ce a kira zuriyanka su ma su bi ka. Aka samu mutumin kirki a cikin wata zuriya ya aiki nagari ya je aljanna, su ma suka je aljanna, ko aljannan su bata kai tasa ba, sai Allah ya ce duka a upgrading ɗinsu su je su samu ɗan uwansu. La ilaha illallah. Wani aiki sai Allah, wani aiki sai Allah. Sai a ce a kai shi, Allah ya ce a sada shi da ƴan uwan shi saboda aljannan ta ƙara mishi daɗi. In ya juya ya ga ƴan uwa, ya ga dangi, ya ga iyaye, ya ga wane, ya ga wane. Allah ya ce kar kai bakin ciki, kai tsammanin wai naka za a ba su. Wa ma alatnahum min amalihim min shay. Ni'imar Allah ya tanaje ta fiye da bukatarka, tana nan, kowa tasa za a bashi, amma matsayin ku ɗaya. Allah ka sa muna daga cikinsu.